Wakilan Amurka sun fara tattara kayansu, suna kan hanyar komawa gida bayan tattaunawar da aka yi a Pakistan ta ƙare ba tare da cimma wata yarjejeniya ba. Wannan taro da aka yi a Islamabad ya jawo hankalin duniya, domin ana ganin zai iya zama wata muhimmiyar hanya ta rage tashin hankali tsakanin manyan ƙasashe. Amma duk da doguwar tattaunawar da aka shafe awanni ana yi, ɓangarorin biyu, Amurka da Iran, sun kasa cimma matsaya kan muhimman batutuwan da suka shafi shirin nukiliya da kuma wasu sharuɗan tsaro. Rahotanni sun nuna cewa ɓangaren Amurka ya nemi wasu sauye-sauye masu tsauri, yayin da Iran kuma ta tsaya kan cewa ba za ta amince da wasu sharaɗa da take ganin suna tauye mata 'yanci ba. Bayan gazawar cimma yarjejeniya, an rawaito cewa wakilan Amurka sun yanke shawarar barin birnin Islamabad su koma ƙasarsu domin tattaunawa ta gaba a matakin cikin gida. Wannan mataki ya ƙara haifar da damuwa tsakanin masu sa ido kan al'amuran duniya, domin ana fargabar cewa gazawar tattaunawar na iya ƙara dagula dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Masu sharhi kan harkokin siyasa na cewa idan ba a samu sulhu ba nan gaba kaɗan, to hakan na iya ƙara tayar da hankali a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Yanzu dai idanu na kan mataki na gaba. Shin za a koma teburin tattaunawa ko kuwa rikici zai ƙara tsananta? Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.